Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Malaman addinin Islama a Najeriya sun yi kakkausar suka kan rahoton da Majalisar Amurka ta gabatarwa shugaba Donald Trump. Ɗaruruwan wato dakarun gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun hallaka mai magana da yawun ƙungiyar M23. Hakanan za ku ji cewa Faransa ta ce dole ne jakadan Amurka a Paris ya bayyana dalilinsa na ƙin amsa gayyatar da suka yi masa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu shugabannin addinin Islama a Najeriya, ciki har da Sheikh Ahmad Gumi, sun yi kakkausar suka kan rahoton da 'yan majalisun Amurka suka gabatarwa shugaba Donald Trump da suka buƙaci a soke shari'ar Musulunci da kuma hukunta waɗanda suka yi ɓatanci ga manzon Allah. Gumi ya ce shari'ar Musulunci na kare musulmi ne kamar yadda Trump ke ikirarin kare Kiristoci. Kowane mataki malaman addinin Islama a Najeriya ke ɗauka domin wayar da kan Amurka dangane da halin da ake ciki? Farfesa Khalid Abubakar Ali, babban sakataren Jama'atun Nasril Islam, ya mana tsokaci a kai.
Wa ya taɓa tashi ya kai kuka gidan mutuwa? In ka tashi kai American zaka je ka kaiwa kai ma kamar da suke kaiwa. Ai su sun tashi ne su je su kai wa 'yan uwansu akan su zo su yi wannan aika-aika, ko ba wani abu ne ba san cewa ba ruwan Amerika da addini ba. Su Kiristoci su gane, su Turawan nan fa in suka kwashi abin da suka kwasa tafiye su za su yi, za kuma a bar mu tare. Kowa ya sani, ko su ma daga cikin su Kiristoci masu adalci ya sun fito sun ce ƙarya ne, babu wani kisan ƙare dangi da suke ake kokawa. Kafin a kashe Kirista ɗaya sai an kashe musulmi 100, gashi nan a bayyane.
Ko a hukumance kun taɓa gabatar da ƙorafi kan irin musgunawa da su ma musulmai ko kisan da ake musu?
Wa za a kai wa? Wa za a yi wa ƙorafin? Za a je Amerika ne kamar da suka je Amerika suka faɗa mata? Kuma sai mu je mu ce Amerika ke ma gashi ana kashe musulmi, me za ta yi mana? Ko me ta yin a ƙasashen Iraq, a ƙasashen Libya, a ƙasashen Yaman? In ma ka ce haka ne, to me ya kai su kuma ƙasar Venezuela suka je har shugaban ƙasa ma suka tuge shi, kuma Kirista ne, kuma ƙasar Kirista ce? Kai dai a dai yi sannan a hankali.
Farfesa Khalid Aliyu, babban sakataren Jama'atun Nasril Islam kenan. To a wani labarin kuwa, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan ta yi gargaɗi game da kiran da kwamitin 'yan majalisar Amurka suka yi na soke tsarin shari'ar Musulunci da kuma dokar ɓatanci ga fiyayyen halitta a Najeriya, wanda ta ce hakan zai iya ƙara rura wutar rikicin addini a ƙasar. Kan ta ce maimakon soke dokar shari'ar Musulunci, kamata ya a samar da wani sabon kundin tsarin mulki wanda zai yi adalci ga kowane addini da kuma ƙabila a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta musanta rahoton da ke cewar ta biya kuɗi maƙudai tare da sakin wasu kwamandojin masu ɗauke da makamai a matsayin fansar ɗaliban makarantar wato St. Mary da ke Papiri da aka sace a jihar Neja a bara. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Cikin sanarwar da ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya fitar a jiya Talata, ya bayyana zargin a matsayin mara tushe ballantana makama, wanda ke barazana ga nagartar da rundunar tsaron Najeriya ke da shi. Sanarwar ta ce gwamnati bata biya ko kwandala ba a matsayin fansar ɗaliban makarantar Papiri da 'yan bindiga suka sace a jihar Neja, tana mai cewa batun sakin wasu kwamandojin Boko Haram ma labari ne na ƙanzon kurege. Idris ya ce rahoton ya dogara ne da wasu majiyoyi gurɓatattu, duk da cewa gwamnatin Najeriya da Majalisar Dokoki da kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro sun sha musanta batun biyan kuɗin fansa a ƙasar. Wani binciken kwakwab da kamfanin dillancin labarai na AFP ya gudanar ne dai ya gano cewa gwamnatin Najeriya ta biya mayaƙan Boko Haram miliyoyin dala a matsayin kuɗin fansar ɗaliban makarantar sakandaren Papiri. A cewar AFP, an yi amfani da jirgi mai saukar ungulu wajen damƙawa kwamandan ƙungiyar Ali Ngulde maƙudan kuɗaɗe a yankin Gwoza da ke arewa maso gabashin jihar Borno. A ranar 21 ga watan Nuwambar bara ne 'yan bindiga suka sace sama da ɗalibai da malamai 300 daga makarantar St. Mary's bisa jagorancin kwamandan Boko Haram Malam Sadiku.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Tunji Disu a matsayin sabon Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya, inda ya maye gurbin Kayode Egbetokun wanda ya murabus a jiya. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ne da ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Al'ummar Ghana na gudanar da bukukuwan cika shekaru 60 da mutuwar tsohon shugaban gwagwarmayar ƙasar, Marigayi Kwame Nkrumah, da ya rasu bayan juyin mulki.